An fara ƙunsawa matar G-Fresh makircin ta sheƙe shi har lahira. Yarinyar da aka wa fyaɗe abin tausayi. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine bidiyon da ya karaɗe shafukan sada zumunta, an ga wata la'ananniyar yarinya a comment section ta yi wa matar G-Fresh comment kan cewa lalle lalle ta yi ƙoƙari ta sheƙe G-Fresh ɗin har lahira saboda abin da yake aikatawa baya dacewa. Wanda hakan ne fa ya ja G-Fresh ɗin ya fusata, inda ya ɗauko faifan bidiyon ya yi magana, inda ya ja Allah ya isa kan wannan abun da wannan ta yi, sannan kuma ya ce lalle shi sa wasu matan za su shiga wuta. To jim kaɗan bayan wannan abu ne fa sai ga Dr. Hussaini ya fito social media, inda ya kafe matar G-Fresh ɗin da shi kansa G-Fresh ɗin, inda ya yi musu maganganu sannan kuma ya yi musu bayanai dalla-dalla kan irin wannan abun da suke yi. To masu sauraro, ku gane idan ku cakwakiyar, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Jama'a, kun ga wannan yar comment section din me take rubutawa ko? Wai tana ziga matata wai ta kashe ni, wai inda ita ce. Kun ga abin da ta rubuta ko? Wai inda ita ce nake yin bidiyo da mata, nake meye da mata a media, wai da ita ce da yanzu tana ta kashe mijin, ta watsa mai ruwan zafi kenan, ko yana bacci ta caka mai wuka kenan. Dais, kun gane ne? To inda ita ce azin tana sawa matata wannan saƙon ne a cikin comment ɗinta, don wannan comment ɗin na ɗauke shi daga wannan ɗinki ne. So wannan maganar da kuke yi, dama akwai irin ku da kuke kashe mazaje, wanda babu abin da ya dace da ku sai gidan karuwai. Yawa, gidan karuwai za a miki marke a 3,500, kuma a ci kutumar ubanki, kuma dole ki zauna. Kuma wata ran ma za a miki marken a ɗauke miki wayarki, kuma dole ki zauna. Kuma kina nan da kina titi. Saboda haka duk wacce ba ta da haƙuri, aure ba nata ba ne. Duk wacce ba ta da haƙuri, aure ba nata ba ne ba. Kada ki haƙurin mamana.
To, ɗan uwa masu albarka, kamar da kuka saurari wannan bidiyo da na sa muku na G-Fresh, har ga Allah, abinda wannan baiwa Allah ta zo ta yi mishi comment, take cewa yadda ta ga bidiyon shi a club ne ko gidan party ne yana rungumar karuwai, ga kuma matar shi a gida tana zaune. Take cewa a kishin su na mata, in ita matar wannan G-Fresh ce, wallahi sai ta kashe shi. Amma da ku gane wawa ne, mahaukaci ne, dabba ne, kuma ya ɗauko comment ɗin ya zo ya sa ga shi ga matarsa yana ba da hanyar da za a bi a kashe shi, ko a watsa mai ruwa, ko yana bacci a caka mai wuƙa, ita kuma tana zaune gefe tana ɗan dariya haka da sauransu. Ba ka san mata ba, kai jaki ne. Wato Imam al-Qahtani al-Maliki al-Andalusi yake cewa la taqbalanna minan nisa'i mawaddata fa qulubuhunna sari'atul mailan. Amma saboda kai jaki ne, dabba ne, mahaukaci, ana ma magana ta hankali kana hauka, za ka yi mummunan ƙarshe wallahi. Kaso 90 wato ainihin cikin 100 na mata, billahi allazi la ilaha illa huwa, maganar da wannan matar ta faɗa cewa inda ita ce matarka sai ta kashe ka akan wannan dabbanci da kake, na rantse Allah sun fi yawa. Akwai mazajen da suke laifin da bai ma kai naka ba, ɗan abu ƙarami fushi da haɗa sai ta kashe mijinta. To amma ita wannan baiwa Allah Maryam, ina abin da muke mata uzuri abu biyu ne: ko tana da matsala da iyayenta, bakin iyaye ɗaya kenan, ko mijinta da ta rabu da shi tana da wata matsala, zunubin sa ne ke bibiyar ta, wallahi sai an samu ɗaya daga ciki. Amma a ɗabi'a da Allah ya mace, babu wata mace da duk ballagadancin ta za ta so abin da wannan G-Fresh yake. Kana zina a bakin idon duniya, kana rungumar wasu mata, kuma ka rasa wacce musiba ce ta sa wai har suke wai son wai alaƙa da G-Fresh. Dan Allah ka duba yanzu wannan matan, wasu ƙuraje in ban da ɗoyi da ƙarni da abin ƙyanƙyami, wai ina ƙyanƙyamin mata? Amma ka duba a haka har ya sa matar shi ta mai kiss a kan wannan ƙurajen. Wallahi wannan Maryam, ina rantse da girman Allah, kin zubar da mutuncin rayuwarki, kuma ki je ki bincika ko laifi ne tsakaninki da iyayenki saɓani, ko tsakaninki da mijinki da kika rabu da shi, akwai zunubin da yake bibiyar ki. Billahi lazi ki je ki binciki kanki. Kuma dama na ce sai ya yi demolish ɗin rayuwarki, sai ya ruguza miki rayuwa, kuma ki jira ki gani. Ai auren fasiki irin wannan da fasikancin shi ya bayyana, amma a haka wai Prof Makari ya je ɗau fatawa ya ba su irin wa'innan. Fatawar da ba ilimi ba ce, ko babu wani mutumin kirki da ya taɓa da irin wannan fatawa. Tsakani da Allah, yanzu sai mu ja baki mu shiru irin wannan ɓarnar tana faruwa. Ka tsaya ka kalli G-Fresh gaba ɗaya, ka kalli rayuwarsa. Yanzu irin wannan mutanen, tsakani da girman Allah, Su ne mutanen da za a bari suna aikata saɓo da ɓarna mu ƙyale su? Abin wato ka san shi saɓon Allah, ka rasa meye abin so a jikin G-Fresh har karuwai suke wai ci gaba. Ka ga mace wai tana rungumarsa. Me za ki runguma nan? In ban da ɗoyi da ƙarnin bleaching da wasu ƙuraje masu masifar baƙi da ruɓewa a fuskar sai na abin ƙyanƙyami. Wai ina ƙyanƙyamin mata da na san mata suna da ƙyanƙyami, mata 'yan gayu ne. Duk mace mai aji classic wacce ta san ina ta dosa ba za ta taɓa iya alaƙa da G-Fresh. Amma yanzu haka ku duba ku gani. Ita wannan Maryam ta je ta aure shi, ta jefa kanta cikin musiba. Kuma wallahi baki makara ba tun da wuri. Dama kamar da na gaya muku, kun ga yanzu ya buɗe mata shafi ko ta buɗe shafi. Yanzu da wani saɓani ya faru tsakaninsu, ita ma ta zo shafin ta bayani, shi ma kuma ya je shafin sa ya bayani. Recently ya faru ya haka. Wanda ake suspecting a live ya je ya riƙe ta ne ko ya mare ta, sun samu saɓani. Haka ta fito pejin ta tana yi, shi ma fito pejin sa yana yi. Kun ga abin da muka faɗa, firasa ce ya faru. Zahiri waƙi ya faru. To ka jira babban saɓani da zai faru. Kuma ba za mu gaji ba, muna ƙara tura wa iyayenki saƙo. Kai ma kuma muna ma nasiha ka ji tsoron Allah, ke ma ki san inda kika dosa tun yanzu. Kuma sannan ka tsaya ka kalli fa duk waɗannan fasikai da suke wannan fasikancin ko, billahi allazi la ilaha illa huwa, ɗan lokaci za ka ba su sai an wuce yanzu. Amma tabbas musiba za ta faɗa miki in dai kika ci gaba da zama da wannan G-Fresh. Kuma wallahi, wallahi, wallahi G-Fresh, duk sanda ka mutu a lokacin ne za ka gane gaskiya muke gaya ma, za ka yi nadama da ba ta amfane ka ba. Domin ni ban taɓa ganin ɗan banza mara albarka irin wannan G-Fresh ɗin. A ce mutum kamar kare, kamar dabba, ba ka da tunani, kai baka san me kake ba. Duk abin da aka gaya ma sai ka maida abin shirme, wai kai waye waye, kai wai kawai kai ɗan social media ko waye waye. Ubangiji Allah ka shirya mu, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe.
To labari na gaba kuma a halin yanzu shine hankalin mutane ya tashi kan wata yarinyar da aka yi wa fyaɗe a garin Bauchi. Wannan fyaɗe da aka aikata, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya tsare na gaba, domin ko yanzu fyaɗe ya zama ruwan dare, musamman ma yara mata ƙanana. Lalle wannan abun da ya wata lauya ita ne ta wallafa a shafinta na TikTok, inda take cikin baƙin ciki kan take ta neman mutane su yi sharing bidiyon domin a samo mafita. Inda take kuka kan cewa bai kamata a ce ba a yi wani abun a zo a gani a kan wannan yarinyar ba. Ya kamata kafin ta mutu a je a yi mata sakayya akan abun da aka aikata mata, ko ta kotu ko ta 'yan sanda, amma haka kowa ya ja baki ya yi shiru da sauran wasu matsaltsaloli da suke ta faruwa. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gani wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa.
Jama'a, don Allah ku fito ku sa mana hannu kafin yarinyar nan da aka mai fyaɗe ta rasa ranta. Ga wanda ba su sani ba, ba fa fyaɗe kaɗai aka yi wa yarinyar nan ba, an haɗa hadda dasa mata guba a cikin jikinta, wanda dalilin wannan guban komi zai iya faruwa. Yarinyar nan tana asibiti tun ranar Saturday, she has been unconscious. Da ta farfado so ɗaya bayan kwana 2, shine ma aka samu ta faɗi wanda ya mata abun, tare da cewa ya bata lemo ne ta sha, sai kuma ta ƙara komawa. To ba a ƙara sanin cewa wani irin lemo ne ya bata ta sha ba, babu sauran details da sauransu. Which dai mun yi amfani da wannan mun samu an kama suspect ɗin. Yau ne ta ƙara farfadowa, aka samu aka ɗauki proper statement ɗinta. Muka san cewa wani irin lemo ne, na ɓawo ne ko na kwalba. Ta ce lemon ɓawo ne ya bata, kuma ya mata allura a jikinta, which wannan ya yi corroborating reports ɗin asibiti da tun farko aka ce akwai guba ne aka sanya a cikin jikin yarinya. Mu dai muna buƙatar taimakon ku. We want justice. Muna so a bi wa yarinyar nan hakkinta, saboda at this point mun ga alaman interest ya fara shiga daga sama akan wannan case ɗin. Akwai abubuwa kamar ana so a fara jujjuya magana da sauran shi. So dan Allah, in kina da waya kuma kina ganin wannan bidiyo din, ki taya mu sharing din shi, su san cewa dukan mu idan mu yana kan wannan case din. Kar kowa ya attempting wasa da case ɗin nan, ko kuma a bari wanda ya abin nan yayi escaping justice. Justice must be done, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Update akan case ɗin fyaɗe da ake yi. To a ƙarƙashin doka dai, case ɗin fyaɗe baya tabbata, dole sai akwai medical reports da yake nuna penetration, which akan wannan case ɗin muna da medical reports daga asibitin da suka yi examining ɗinta wanda ya tabbatar da cewa akwai penetration. To wani hanzari ba gudu ba, shi suspect.
A nasa statement ɗin ya yi raising defense na alibi, wato baya wurin da aka aikata wannan laifin, hasali ma dai baya garin a daidai lokacin da aka aikata wannan laifin. Mutane daban-daban sun je sun bada statement ɗinsu a police station, wanda a ciki har da akwai matar shi, akwai wata makociyar shi. A statement ɗin matar shi, ta ce a ranar da abin ya faru tana gida tun daga safe har bayan azahar. So babu wani abu makamancin haka da ya faru. A statement ɗin makociyar shi kuma ta nuna cewa a ranar tun daga ƙarfe 8 na safe tana tare da matar mutumin nan, sun tafi can kallon maulidi, so ba sa gida a daidai lokacin da ake cewan an aikata wannan laifin, tunda ba sa gida tun ƙarfe 8 na safe har azahar. To, koma dai miya ake ciki, doka za ta yi aikinta. A halin yanzu dai an yi transferring wannan case zuwa Bauchi. Dama ya faru ne a cikin garin Azare. Muna miƙa saƙon godiyarmu ga dukkanin wanda suka yi amfani da muryoyinsu suka tsaya ma wannan yarinyan. Mun gode, mun gode.